Abinci. Malam, mijina ne ya sa ni aiki. Sakamakon rashin lafiya da nake fama da shi, sai na sa iyata ta yi. Ya zo ya samu tana yi, sai ya yi faɗa har ya yi min duka ya targaɗa ni. Mamata ta sa muka yi ƙaransa a kotu da neman saki. Amma 'yarmu budurwa da ta kusa aure ta roƙi na janye ƙarar. Mamar tamu kuma ta ce in na janye za ta tsine min. Malam, ya zan yi? Kwama cala kenan. An yi kwama cala. Wato wani ɗan abin kuskure ne kaɗan zai faru, amma rashin bincike da haƙuri sai jawo. An sa ta aiki, da sai ki ce, mai gida, aikin nan da ka sa ni ba ni da lafiya, don Allah ga 'yanmu za ta yi. Shi watakila zai ga tunda bai san baki da lafiya ba ko baki gaya masa ba, sai ya ɗauka cewa rena shi kika yi. Kuma yanzu ana cikin zafi zafin nan na ajihu da zafin nan na gari, dama an ɗauko rigima, watakila ƙarshen wata bai samu albashi ba. To watakila ma cikin yana cikin ASUU ko in gani in kwamaran ne daga ASUU zaki ci ɗan karen duka na ko menene. Yawwa, ka gani? To saboda haka watakila akwai problem da yawa, shi yasa aka huce a kanki. Ai shine ta ce ba ta da lafiyar ma, amma ai matsalar ta bata gaya masa cewa ba ta da lafiya ba ne. Wannan information gap in communication da aka samu na rashin gaya masa cewa ba ni da lafiya ba zan ba, amma yan mu za ta yi. Shi da ya zo ya tara aikin da ya sa din ana yi, amma wacce ya sa din ba ita take yi ba. To kuma ga fushi, sai shi kuma kawai ya yi duka, wanda duka ma bai kamata ba. To da ya mata duka, ita kuma babarta jarumar gaske ce, don wacce za ta tsaya ta kare haƙƙin yarta ba ƙaramin mutum arziki ba ce. Dan yanzu sai mutum ya yaka duka, kuma ka zo ka ce haƙuri ba komai, sai ya ce in ma na da keki, na taka ki, na ma karya ki, dawo min da ke za yi. To shi yasa uwa ta nuna ita uwa ce, ta nema wa yarta haƙƙinta. Ko tunda shi ba haƙuri aka ce a baya ba a cikin takardar, to wajen nema haƙƙin ne ko maimakon a zo a yi sulhu a gaya ma kuskurensa ya abin da ita kuma sai ta tafi kotu cewa a yi saki. Kuma ita ya an kusa mata aure, ta ji cewa an saki babarta da babarta suna kotu suna shari'a, ga saurayi ya zo zance, a ce uwarta sun tafi kotu da babarta, ita an bata mata aure, an kashe mata kasuwa, cewa iyayenta ma suna kotu, kaga saurayi ma watakila shi ma ya tattara ina sa ya gudu. To shi yasa ita kuma ta ga dan Allah ka a rabu. To sai ya zama maganar da ita mata ta huce, amma ta kuma uwa bata huce ba. To yanzu abin da zamu yi shine, da mun san uwan mu sai mu shigo mu je mu ce dan Allah baba ki yi haƙuri, eh ki yi haƙuri, ba a kyauta ba, shi ma zai zo har gida ya baki haƙuri, mu ɗauke shi mu masa faɗa, mu kai shi har gida ya ba uwa haƙuri, a je kotu a janye. Dan an sha irin wannan a Kano, kuma wani zan tashi har gidan ma nake zuwa, in je har gidan ce to da Allah ya haƙuri, kai a janye, kai ka bada haƙuri, kai ki bada haƙuri, sannan a je kotun. Wani ma alƙalin zan masa magana ce da Allah shari'ar nan ka ai a janye, a dawo mana da ita. In ya so sai kaga an yi sulhu, wa sulhu khair wa hudratul anfusush shuha. To da haka muna fata in wannan saƙon namu ya kai ko suna kusa, su zo su samu yan kwamitin mu, ga alƙali Ibrahim, ga Dr. Muhammad Lawan, ga sauransu nan, sai mu ga yadda za mu gyara wannan abin in a kusa suke. Malam, mutum ne ya mutu watannin baya, yana da hannun jari da ya shekara a wannan watan. Shin ya halatta a fidda mishi zakka? In lokacin zakka yayi bai mutu ba, bai rasu, bai fitar da zakka ba ya rasu, kaga zakka ta zama bashi a kansa. Kafin shayar ta dawo gado, to sai an fitar da wannan haƙƙin Allah wanda lokaci yayi kuma ya kai nisabi kuma ya shekara kuma mallakarsa ne, ya cika sharaɗi, milkun kamil, haulin kamil, nisabun kamil, to kaga dole a fitar da zakka. Menene matsayin shafa mantileta a hanci mutum yana azumi daga waje-waje? A sa shi a can ciki ɗin nan shine malamai suke ga cewa kamar kan ra'i yar'a haulal ima yushiku an yaqa fihi, saboda hanci da baki su ne kai tsaye azumi yake karewa. To duk wani abu da zaka cusa a hanci ko ka cusa a baki, to kai hankali ka zai iya shigewa ya zame maka matsala. 50,000 daga kamfanin Alƙasim Suya. Allah ya ji kan Alƙasim Suya, bawan Allah mutumin arziki, Allah ya ji kansa. To kamfaninsa sun kawo 50,000 a saka asusun marayu. Allah ya sa albarka da ƙauna, ya kauda fitintinu a cikin kamfanin kuma ya ƙara musu albarka, shi kuma Allah ya ji kansa. Turmin zani biyu daga wasu ƙawaye suka ce a yi musu addu'a. 3,600 daga makarantar College of Nursing Gombe, mun fara jarrabawa, Allah ya ba ku sa'a. Yadi biyar da riga da wando, Allah ya biya mun buƙata, a ba marayu.
210 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatu. Sauran addu'o'i kamar za a ma iyali na aiki na kidini, a taya ni da addu'a. Rashin lafiya yaro na tun da na haife shi shekara 2, yayunsa wuyansa baya tsayawa, an je asibiti kuma. Allah ya shirya mana da yaranmu. Yawan sace-sace a unguwanninmu, Allah, duk wannan rashin aikin yin ne. Matasa ba aikin yi, ba dole kajinku da ƙyaurenku da tagoginku da kayan wankinku da takalmanku duk sama za a yi da su da faɗi ba. Allah ya shirya mana su, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah, muna roƙonka ka ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Fitintunun rashin tsaro, Allah ka inganta mana. Tattalin arziki, Allah ka inganta mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ka zaɓa mana nagari. Allah ka canza mana mummunan hali zuwa kyakkyawa. Allah ka tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم.